Malam ci gaba da cewa qala nazimu, malam mai shirya wannan baitocikan waƙa ya faɗa, shi ainihin al-imamu Dardir ko ya faɗa fi sharhihi, cikin sharhin wannan littafin, ya ce to idan ka fahimci wannan, summa ta taraka, to sannan kuma sai ka ci gaba da samun hauhawa, ma'ana kana samun abin da sufa yake kira da taraki, izuwa ne ila wufuri hubbihi, izuwa cikakken soyayya ga Allah. Sai ka ji soyayyar Allah ta lulluɓe ka ta ko'ina, wa shukrihi, da kuma godiya ga Allah din subhanahu wa ta'ala. To idan ka kai wannan makamin na hubbu da shukuru, to fa ya tarattabu ala zalika, to sai ya jerantu ya biyo bayan wannan kenan. Mene? Tafjiru, ainihin kwararowan yanabi'ul hikimati, maɓuɓɓugar ruwaye na hikima, min kalbi garga zuciyarka, sai a ji kana fitar da wasu kalmomi na hikima, na ma'arifa da sanin Allah, ba irin haukan da yara ke yi ɗin nan da sunan ma'arifa ba, a'a, zaɓaɓɓun kalmomi na ma'arifa. Bayan nan wa taq'ud, sannan kuma sai ka samu zama, ma'ana ka ƙara samun kusanci a ina? Fi maq'adi sidiqin, cikin mazaunin nan na gaskiya. Ina? Inda rabbika, a nan wajen ubangijinka. Malai ce to.